Masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da ni a shirinmu na Dandalin Siyasa. Shirinmu na Dandalin Siyasa shiri ne wanda muke kawo muku a kowane mako. Shiri ne wanda muke tattaunawa da manya-manyan 'yan siyasa daga kowane fanni. Muke ilimantar da ku kuma muke faɗakar da ku akan siyasarmu ta Najeriya. A yau ma ina tare da babban baƙona wanda zan gabatar muku da shi bayan takaitaccen hutun rabin lokaci. Ku dakace mu.
Mahmoud MG on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sunana Fatima Abubakar. A yanzu zan gabatar muku da babban baƙona na yau, Honorable Musa Babangida Mai Jama'a, ɗan takarar a House of Representative, wato wakili na tarayya daga Bauchi Federal Constituency na Bauchi Local Government, Bauchi State. Honorable, barka da zuwa.
To, barka da zuwa, an gode ƙwarai.
To Honorable, ga shi dai aka ce menene, ranan wanka ba a ɓoyen cibi. Yanzu ga shi yau sauran kwana 2 kacal ga babban taron ku na ƙasa. Kuma har yanzu akwai bambance-bambancen ra'ayoyi, akwai cece-kuce, akwai ƙalubale tattare da jam'iyyar naku ta APC. Ya kake ganin kasancewan wannan babban taro naku mai zuwa?
Wato ita jam'iyyar APC jam'iyya ce da jama'a suka karɓe ta ƙasar Najeriya. Najeriya gaba ɗaya an karɓe ta. So kuma duk inda ka tara jam'iyyar da take mulki, ita ke da kujerar mulki, take da madafun iko, to dole ne a dinga samun cece-kuce. Dole ne a samun rashin fahimtar juna. To waɗannan abubuwa da ke faruwa a jam'iyyar APC ba komai ba ne. Harka ce ta siyasa kuma ta gaji haka, kuma da ƙarshe za a zo a sasanta, kuma insha Allahu za a ci gaba a samu nasara. Ba na jin yanzu akwai wata jam'iyya a Najeriya da ta fi jam'iyyar APC. Babu. Kuma duk wannan rikici da ake yi, dama siyasa ta gaji haka. A tashi, a faɗi, a yi rigima nan, a yi can, haka ne. Saboda a yanayin mulki da take hannunta. To insha Allahu ba komai a cikin wannan matsala.
To yanzu a cikin wannan ƙurar kana ganin idan wannan al'amura, saboda mutane da yawa suna zamo kamar suna samun karayan gwiwa game da jam'iyyar ku ta APC. Sun ce manyan jam'iyyar ma ba su haɗa kawunansu ba. Duk an rarrabu saboda har yanzu an kasa da ake cewa yadda consensus akan fidda gwani na wanda zai jagoranci fatin ku. Ba ka ganin wannan zai ɗan shafi nasarar ku ta fati?
A'a, wannan ko ɗaya ko kai ba zai yi ba. Ai an yi wanda ya fi haka. In kin tuna lokacin Adams Oshiomhole, an yi rigingimu wanda ya fi wannan. Saboda haka wannan rigingimu ba komai ba ne. A haka ɗin ne za a ƙoƙari a taco mana nagari wanda zai shugabanci jam'iyya. Kuma a maganan consensus, ina ganin kuma almost an gama. Inda shugaban ƙasa shi ke da ikon ya faɗi abin da yake son a yi, kuma mu masu biyayya ne. Abin da shugaban ƙasa ya ce mu yi, insha Allahu za mu ɗora a kai mu ci gaba. Amma wannan ba matsala ba ne. A baya, in fa lokacin da muka kafa APC, tun ana CPC, da aka zo aka yi gamayyan ƙungiyoyi aka faɗa, an yi rigingimu fiye da wannan. But amma da ƙarshe mun kafa gwamnati. In sha Allah wannan ma za mu wuce shi kuma za mu sake kafa sabon gwamnati.
Amma kamar a labaran da muke samu yau da safe, aka ce gwamna Almakura na jihar Nasarawa har yanzu kamar yana kan bakansa na tsayawa takara na shugabancin fatin ku, bayan kuma mun samu labarin cewa ana dai cece kucen cewa shugaba ya fidda gwani, ya samu abin nan yaddan sauran gwamnonin jam'iyyar ku akan yana son a tsaye da Abdullahi Adamu ne. Me zaka ce game da wannan?
To ban ji wannan labarin ba tukunna. Amma ina saurare in ji cewa tabbacin haka shi shugaban ƙasa ya ce a fidda Abdullahi Adamu, ba mu sani ba. Ba mu ji ba tukunna. Amma idan muka ji ta, don za mu ɗora daga inda abin da shugaban ƙasa ya faɗa. Shugaban ƙasa ya ba da kowa 'yanci ya yi takara, kuma ya ba da 'yanci a yi consensus. To na tabbata daga yau zuwa gobe za a samu matsaya. Idan shi Almakura ya ce ba zai haƙura ba sai an yi zaɓe, ga fili ga doki, za mu shiga filin zaɓe. Kuma mu za mu abin da shugaban ƙasa ya faɗa ne, duk abin da ya ce yana so shi za mu yi. In kuma ya ce ga wanda yake so, in kuma ya ce ba wanda baya so, to al'umman APC, 'yan jam'iyyar APC da masu zaɓe su za su tsaya su zaɓa mana wanda ya dace. So maganan Cewa shi ga wanda yake so, kuma Almakura ya ce bai yarda ba. Ina ganin daga yau zuwa gobe za mu ji matsayin gwamnati, kuma za mu ji matsayin ita jam'iyya akan wani al'amari. Sai mu ɗan dakata mu ji.
To game da shugabancin zaɓen mai zuwa, babban zaɓe na shugaban ƙasa, ya kake ganin nasarar fatin ku?
Ai wannan ba wani ja a cikin shi. Akwai wata jam'iyya ce da tafi APC? Yanzu akwai? Ina tambayan ki.
A to, akwai jam'iyyoyi na adawa wanda su ma suna ikirarin cewa suna da ƙarfi.
Yes.
Banda dai cewa za a ce APC tana gaba saboda ita ce yanzu ragamar milki ke hannunta.
Yes.
Yawwa, to ka gani?
Ai 'yan Najeriya ba wawaye ba ne. Yaushe aka karɓi mulki daga hannun ita jam'iyyar da take, wato PDP? Ai wahala 'yan Najeriya suka gani suka zaɓi APC. Wahalan ta ƙare ne? Kuma ita gyara dama ba a yin ta a lokaci kaɗan. Shugaban ƙasa ya iya ƙoƙari ya yi inda ya tsaya. So za mu sake zaɓen wani a APC insha Allah, shi kuma ya ɗora daga inda shugaban ƙasa ya tsaya, mu ci gaba da haka har za a samu gyaran. Ɓatawa ana iya ɓata ta rana ɗaya. Ana iya ɓata ƙasa rana ɗaya ko kwana ɗaya ko kwana biyu, amma gyara sai ta ɗauki shekaru da yawa a gyara. So gyaran ake yi yanzu, kuma gyara na ɗaukar lokaci. Kamar gida ne. Za ki iya zama yau ki rushe gidan nan gaba ɗaya ya faɗi a ƙasa, amma kafin ki gina wani za ki ɗauki wata 3 ko wata ko shekara ma. To saboda haka gyaran ake yi yanzu, kuma na tabbata 'yan Najeriya ba su da wata jam'iyya da za su zaɓa a yanzu in ba APC ba. Ba sa buƙatan wancan jam'iyyar ta dawo. Mun san haka kuma muna tare da su haka.
Ko me yasa ka ce haka?
Well, mu muke tare da jama'a kuma mu muke kamfen. Ni ɗin nan ɗan takara ne a jam'iyyar APC na House of Representatives, Majalisar Wakilai na ƙaramar hukumar Bauchi. Ina tare da mutane, ina jin kalamansu, ina jin abubuwan da suke faɗa. Yawancin sukan tuno da abin da ya faru a da. An kira ai mawaƙa ma sun yi waƙa a jam'iyyar cewa shegiyar uwa ce mai kashe 'ya'yanta.
To amma a maganan da kake cewa ai a da an sha wahala, kana ganin wato shekaru 8 ɗin nan da jam'iyyar ku take mulki bai isa a ce an fara ganin wasu alamu na canji ba, saboda har yanzu ga ƙalubalen matsalar tsaro, ga rashin abinci? Don ƙalubale duk kuma jam'iyyar ko kuma duk ƙasar da babu tsaro babu abinci, to kaga ko ci gabanta zai ɗan samu tangarɗa. Saboda shi talaka abin da ya fi sani shine ka bashi tsaro kuma ya samu abinci da zai ci. Kuma a kwanaki a shekarun baya da suka wuce, yawanci idan muka ce za mu misalta farashin kayan abinci, yanzu a haka ya kai kaman 1/3 na abin da da ake siyan abinci. So kuma jama'a yanzu suna cikin ƙorafe-ƙorafe da yunwa.
To ai mutane ne wanda ba za su gane yanayin harkan ƙalubalanci na harkan economy na ƙasan ba. Kafin PDP ta ba da mulki, ta riga ta ɓata ƙasar.
Na'am.
So lokacin da aka zo wannan gwamnati ta karɓi mulki, an samu meltdown na economy, wato taɓarɓarewar economy na ƙasa gaba ɗaya. Ko abin da muka dogara da shi na harkar da muke samun kuɗi shine mai. A lokacin da muka karɓi mulki, mai ma kuɗinsa ya dawo ƙasa ƙasa, ko rabin wanda PDP suke karɓa ba su karɓa ba. Sannan kuma su al'ummar jam'iyyar PDP ta kwashi kuɗin sun raba wa kansu. Saboda haka lokacin da shugaban ƙasa ya zo, ba kuɗin ma da za a ba mutane, ba kuɗin ma da za a aiki da shi, ba kuɗin da za a riƙe mutane, sai dai ta ƙoƙari a hankali a hankali har muka fara farfaɗowa. To kuma kin san dama shi gyara zafi gare shi. Dole ne a shiga wani hali, daga baya a fita, a shiga a fita, a shiga a fita. Kuma ai ya kamata 'yan Najeriya su gode wa shugaban ƙasa irin wannan ƙoƙari da yi, tunda a zamanin shi ba a taɓa samun gwamnati da ta fito da program na gona, na noma, na kiwo, na abubuwa da yawa na ba mu empowerment na mutane tun da aka kafa Najeriya irin wannan gwamnati ba. Saboda haka kuma abin yana da yawa. Gyara sai a hankali ake yin shi. Abinci mun sani ya yi tsada, to amma sai a duba me ya kawo tsadan abincin. Gadon da muka yi na tashin hankali a Najeriya. Wannan gwamnati ta gaji tashin hankali, ta gaji talauci. So dole ne in aka zo aka koma aka ce za a gyara, to dole ne jama'a su wahala. Dama shi gyara ya gaji wahala. Saboda haka an zo an fara samun sauƙin abubuwa, sun fara har da abinci muke a ƙasar nan yanzu.
Amma da to gida bata ƙoshi ba a fidda abinci, kuma da idan ka duba matsalar tsaro a wasu yankuna ne na ƙasar nan ake samun matsalar tsaro, amma yanzu ya zama ruwan dare a ko'ina. Kana gidanka hankalinka ba a kwance ba, kana saman titi hankalinka ba a kwance ba, tafiya a hanya ya zama abun tsoro ga al'umma. Zuwa gona babu yadda za a yi mutane su je gona saboda suna tsoron kar su je gona a ɗauke su. To ba ka ganin cewan yanzu kaman an samu ci baya akasin abin da
Ai Ai wato ba mu muka ƙirƙiro wannan al'amarin ba, ba jam'iyyar APC ta ƙirƙiro shi ba. Dama yana farkon farawa ne muka karɓa. Yana ƙoƙarin farawa ne a wancan gwamnati ɗin ta fara ne. Saboda haka abin da ya fara, kafin ka tsaye da shi sai ka yi da gaske. Dama an fara, an kun tuna fara Boko Haram, an fara kidnapping a hanyar Kaduna, an fara kidnapping a Lagos, tuntuni a wancan gwamnatin an fara. To lokacin da jama'a suka ji daɗin irin wannan abubuwan, kafin ka tsaye da su zai yi wahala. Sai an yi ƙoƙari da gaske, kuma ƙoƙarin da ake ta yi kenan. Amma ba mu muka ƙirƙiro ba. Gwamnatin PDP a lokacin ta ta fara Boko Haram, kun san yadda aka ta fara. Ba gwamnatin APC ta karɓa ne a hannun PDP. Kuma sai dai mu ta addu'a yadda shi shugaban ƙasa ya tada himma wajen gyara wannan al'amari. Muna roƙo wanda zai zo gare shi, wanda zai zo bayan shi, shi kuma ya ci gaba a samu a gyara wannan al'amari. Kuma sannan mu 'yan Najeriya mu kanmu dole mu ƙoƙari mu gyara halayenmu. A halayenmu dole ne, in ba mu gyara shi ba to ba za mu samu gyaran al'amuran rayuwarmu ba. Shi harkar security ba aiki ne na shugaban ƙasa shi ɗaya ba, aiki ne na mu 'yan ƙasa kanmu, aiki ne na jami'an tsaro, aiki ne na kowa da kowa don mu tabbatar da ƙasar ta zama lafiya. A wa'annan mutane da suke tada hankali, suke kidnapping ɗin nan, ba wa'ansu bare ba ne, mutane da muke tare da su a unguwanninmu, a garurukanmu. Waɗansu an san su, waɗansu ba a san su ba. To waɗanda aka san su ya kamata a dinga gaya wa jami'an tsaro. Idan ana gaya wa jami'an tsaro, wannan abin zai mana sauƙi. Amma ka san mutumin nan bai da sana'a, bai da aikin yi, ka ga rayuwarsa ta canja, baka fara da report cewa ya kamata a binciki ya aka yi ba, dole wannan abin ya ci gaba. Kuma yanayin Najeriya yanzu kowa ya kasance yana son hanyar rayuwa mai jin daɗi, mai sauƙi, ba son wahala. Mutanen da suke zuwa suna noma, suna aiki, yanzu ba sa son noma, sun shiga siyasa. Waɗansu sun shiga siyasa, waɗansu sun shiga ayyukan da ba daidai ba ne. To duk waɗannan abubuwan dole mu yi haƙuri da rayuwarmu, mu koma a sana'o'i, mu kama abin yi. Kuma shugaban ƙasa ya ba mu dama. Akwai kuɗaɗe da Central Bank take bayarwa wa mutane na sana'a. Maimakon ka je kana kidnapping ko kana shin mutane, kana tsare mutane hanya, ka je ka karɓi kuɗin nan. Gwamnati za ta baka kuɗi, ka bi dokokin da ake karɓa, ka karɓa, ka kama sana'anka. Ina ga shi ya fi alfanu.
To yanzu kaman a zancen rattaba hannu da shugaban ƙasa ya yi akan dokar zaɓe, kai kana ganin zai yi wani tasiri a zaɓe mai zuwa?
Ƙwarai da gaske. In fact, dukanmu wanda muke cikin jam'iyyar APC, wanda muke 'yan siyasa, mun yi farin ciki da shi. Because ya kamata a ce jam'iyya ta samu 'yancinta, 'yan takara sun samu 'yancinsu, an ba kowa 'yancinsa, jama'a su zaɓe, nemi jama'ansa, jama'a su zaɓe shi. Idan jama'a suka zaɓe shi, a bashi. In an ya ci zaɓe, a bashi. Amma in an bar ta haka yadda muke yanzu, 'yan ƙalilan wanda suke da ubannin gida da gwamnoni da suke jiha suna ƙoƙarin sa yaransu a madafan iko. Duk abin da za a yi zaka ga sun ɗauki yaransu ne wanda ke musu biyayya. Kai ɗan talaka ko kai da kake da jama'a ba za su saurare ka ba, sai nasu. To amma mu muna ganin wannan dokan zaɓe da ya sa hannu za ta kawo mana canji mai kyau kuma mai yawa a ƙasar Najeriya. Za a kawo canjin siyasa kuma insha Allah za a samu shugabanni na gari.
To madalla, ka san an ce tafiya da gwaninka akwai daɗi. To ga shi doka da aka soke na dokan a cikin abun nan dokokin zaɓe wanda ya shafi mata. Me za ka ce game da haka? Shin wannan dama shiri ne naku na maza ko ya aka yi?
To ai wannan magana ce ta masu mana doka a majalisun tarayya da sanatoci. Kuma abin baƙin ciki shine a cikinsu akwai mata. Amma matan nan ba su iya sun rinjaye su sun sa a sa hannu a wannan doka ba. Amma ni na tabbata matan Najeriya mata ne da suke da hazaƙa da kuma ba sa iya tsayawa, za su ci gaba. Idan wannan majalisa ba ta yi ba, na tabbata majalisa mai zuwa da a yi musu, kuma mu muna murna a yi musu ɗin don abokan tafiya ne.
Gaskiya ne. Sai madalla, masu kallon mu, za mu je a hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
Mahmoud MG on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna tare da mu, har yanzu muna tare da Honorable Musa Babangida Mai Jama'a, mai wakiltar a Federal Constituency na jihar Bauchi daga Bauchi Local Government. To a ranka shi daɗe, a matsayinka na ɗan takara, muna samun ƙorafe-ƙorafe daga gurin matasan Najeriya akan cewan ba za su sake dangwala ma wannan jam'iyyar ba.
Ba saboda komi ba, kamar jam'iyya ne sun fahimci kamar jam'iyya ne da tafi tafiya da masu manyan shekaru, ba su son tafiya da harkokin matasa, ba su ba matasa dama su fito su yi zaɓe, a tallafa musu su samu wasu kujeru da sauransu. Me za ka ce game da wannan zargi?
Wannan ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. In fact, ba jam'iyyar da take da matasa, ɗumbin matasa a Najeriya irin wannan jam'iyya ta APC. Saboda tun da aka kafa gwamnatin siyasa a Najeriya daga 1999 har zuwa yau, ba gwamnatin da aka yi wanda ta ba matasa dama a cikin siyasa, a cikin mulki, a cikin gwamnati irin ta wannan jam'iyya. Muna da shugabannin parastatals daban-daban wanda suke matasa ne, masu ƙasa da shekaru 40 zuwa ƙasa, zuwa 30 zuwa ƙasa. Muna da ministoci wanda suke masu ƙasa da shekara 40 ko 55 wanda suke cikin matasa muke kiransu. Akwai su wanda an ba matasa dama. In fact, a cikin wannan gwamnati ne ma aka ba da matasa dama har aka musu bill ana kiransa Not Too Young to Run. So this is the only government da ta ba da dama wa matasa su fito, duk abin da kake son ka nema ka fito. Har a cikin masu neman shugabancin jam'iyya na ƙasa na wannan jam'iyya akwai matasa a ciki. A cikin masu neman muƙamin jam'iyya akwai matasa a ciki. A cikin masu neman kujerar gwamna da kujerun sanatoci akwai matasa a ciki. Sannan a cikin masu neman kujerar shugaban ƙasa ma kanta akwai wanda muke kira matasa, akwai jam'iyya ta matasa, kuma akwai matasa wanda suke ƙoƙarin nema. So wannan ƙorace-ƙorace da ake yi ba daga jam'iyyar APC yake fitowa ba, maybe daga ƙungiyar jam'iyyar 'yan adawa ne wanda maybe suna ganin ba a yi da su ko kuma sun nema sun rasa, amma ba gaskiya ba ne.
To yanzu dai dama mun ga wasu gwamnoni ma masu ci yanzu da waɗanda suka yi shugabancin ƙasar nan a wasu shekaru da suka wuce, mun ga 'ya'yayensu cikin 'yan takara wannan lokaci. To kana abinda kamar maganar da muka yi da kai da yanzu, idan suna wurin ba su son su bar kujerunsu, idan kuma za su bar kujerunsu sai su kawo nasu ko na kusa da su. Amma kana ganin cewa wannan dokan zaɓen da aka rattaba wa hannu kamar zai yi fa'ida a kan saboda na'am.
Tasiri. Tasiri. Ƙwarai, ƙwarai, zai tasiri. Idan gwamna ya kawo wani nashi ko ɗan shi, an mutumin nan bai qualifying ba, bai cancanta ba, jama'a masu zaɓe za su tantance. In ya kai a kashin kansa jama'a suna son sa, za a zaɓe shi. In kuma ɗora shi aka yi ake so a danna shi akan sashen kan mutane, ba zai yiwu ba. Idan ɗan gwamna ya fito yana takara ya cancanta, sai a zaɓe shi. Idan ya fito bai cancanta ba, a ce da shi a zaɓo ni. Kuma yanzu bari gaya miki, jama'ar Najeriya kansu ya waye. Zaɓen da za a yi shine za a zaɓi mutum wanda ya cancanta. In ka gana ma ka fito daga kowane jam'iyya. Shi sa mu a jam'iyyar mu ta APC muna ƙoƙarin mu duk a madafan iko da za a yi takara, za mu sa waɗanda suka cancanta, wanda jama'a suke son su, wanda maybe suna da wani tarihi na yin gaskiya, na amana, na taimakon al'umma, na kuma aiki tukuru. Saboda haka idan kuka ɗau jam'iyya ta je ta ɗauko mutumin da suke so ko son rai bai cancanta ba, mutane ko a wata jam'iyya za su jefar da shi su ɗauki wanda yake so ko a jam'iyyar wata iri ne. Saboda haka wannan ba matsala ba ne.
So yanzu cancanta za ake son Yawwa.
Cancanta za a bi. Insha Allah cancanta za a bi. Kuma mu a jam'iyyar APC za mu yi ƙoƙari a duk matakan da za a yi mu fito da wanda suka cancanta a matsayin masu takara.
To me za ka ce ga rashin cika alƙawuran 'yan siyasa? Wasu sai sun yi takara, sun yi alƙawura, an zo an zaɓe su. Wasunsu ma sai ka ga ba su komawa mazaɓansu. Don yawanci za ka ga wasunsu in suka bar mazaɓansu sun dawo cikin kamar federal capital haka ba su koma. Wasu kuma ko sun koma ba su waiwayan jama'an da suka zaɓe su.
Yes, a shi ne muke magana. A da a baya, gwamnatin da ta shuɗe ta PDP, ana zaɓe ne kawai don wane shi wane ne ya kawo shi. A zo a murɗa zaɓe a ɗora shi. An ɗora mutane ne wanda ba su cancanta ba, wanda ba su da requirement na qualification da ya kamata su je su mulki mutane, sai a ɗora su. Saboda abin da ake kira ubangida. To kuma shi ake son a canja maganan ubangidan a dinga kawo cancanta. Daga yanzu dama an fara daga wannan jam'iyya, in kun tuna daga 2015 aka kawo Janar Muhammadu Buhari, kuma waɗanda mutane suka biyo shi yawanci ne mutane suka cancanta. Kaɗan daga ciki aka samu aka mummuɗa aka sa su wanda ba su cancanta ba su da yawa. To yanzu an kawo wannan doka wanda za ta tabbatar da sai wanda ya cancanta a ɗora shi, a zaɓe shi. To saboda haka waɗanda da suke madafan iko suna walakantar da mutane, ba su zuwa mazaɓansu, ba su taimakon mutane, lokaci ya yi za a aje su a ɗauki wanda suka cancanta.
Insha Allah.
To game da maganan zoning, ka san kwanaki a tsohon gwamnan Jigawa ya ce ba wanda ya isa ya ɗauki tikitin takarar shugaban ƙasa ya kai ko wani yanki a ƙasar nan. Akan maganan zoning ya ce kowa yana iya. To kuma shi kuma a fannin shi kuma wani dattijo na kudu wanda ake ce ma Edwin Clark, shi kuma ya ce wannan lokacin su ne na 'yan kudu. To menene mahanganka akan wannan?
To, ka san ita aiki harka ce ta jam'iyya, zoning harka ce ta jam'iyya, karɓa karɓa, ana kiran shi harkan karɓa karɓa. Harka ce ta jam'iyya. Kowace jam'iyya tana da nata a yanayi da ta shirya nata. Maybe PDP nata daban, APC nata daban, PRP nata daban. Maganar zoning ya kamata dai idan wani sashi na ƙasan ya yi shugabanci shekara 8, to su ma sauran 'yan Najeriya ne. Sai a zaɓo wanda ya dace, shi ma a zaɓe su a zauna. Ya kamata a yi shi, amma ya danganta ga ita dokan jam'iyyanta ko kuma a fahimtar shugabannin jam'iyyar me suka gabatar. In sun gabatar haka an yadda haka ne, to dole a aiwatar da shi. In kuma sun gabatar cewa ba haka ba ne, a bata a buɗe kowa ya takara, to shi ma dole a aiwatar da shi. Sai a bata a buɗe, wanda ya cancanta a ɗauko shi. Amma a harkar siyasa, a ita ƙa'ida na siyasa shine cancanta. Maganan zoning yakan fito ne a wurin lokacin da mutane suna ganin ba su isa ba, amma suna buƙatar a ce sun isa. Sai a ce to ai wannan ta yi, ya kamata a ba wannan. Amma ainihin harkar siyasa shine yawan jama'a wanda za su yi zaɓe. Ɗan takara waye yake da ya isa, yake da quality a zaɓe shi. To duk wanda ke da quality a zaɓe shi, ko daga ina yake sai a zaɓe shi. Ko da zone ɗin shi ta fita sau 10 ne, in ya zo na da quality sai a zaɓe shi. Saboda haka harkar zoning harka ce ta jam'iyya. Yadda jam'iyya ta ga dama haka za ta fidda ita. In misali APC ta ce za ta fidda nata a kudu ko a arewa, PDP ta ce a nata a tsakiya ko a yamma, wannan harkar su ce. Ya rage wa jam'iyya su zaɓi wanda suke so. Yes.
To yanzu kamar a zaɓen da yake zuwa, wani shawara za ka ba wa matasa? Game da yawanci za ka ga matasa ne ake sawa su zama irin 'yan jagaliyan siyasa, su tada tarzoma. Wani shawara za ka ba su game da kwantar da hankalinsu da zuwa zaɓen wanda ma suka ga cewan zai musu abin da suke so da kuma ci gabansu baki ɗaya?
Ita siyasa dama kowa yakan fito da manufansa. 'Yan takara kowa zai zo ga manufansa. Ga abin da zai muku, ga abin da zai iya yi. To su matasa muna roƙon su shine su kallaci wannan 'yan takarar dukansu. Duk wanda ya fito zai nemi shugaban ƙasa ko gwamna ko minista ko sanata ko House of Representative ko State Assembly, to su kalli manufofinsa da yake ce zai yi wa ƙasansu ko zai yi wa yankinsu. In suka dubi manufofinsa kuma su fahimta cewa eh, shi ɗin dattijo ne, in ya faɗi magana zai iya cikawa. Ina roƙon matasa su zauna tantance wannan, kada su zama 'yan bin makaɗi
Su sha yarima a sha kiɗi ko?
a bi yarima a sha kiɗa. Su tsaya su tantance waɗanda suke takarar nan. Sannan su bi mutumin kirki. Sannan su guji abin da ake kira tada hankali na siyasa, cewa dole sai wane, in ba shi ba za a yi faɗa, ko ba shi ko a ɓarar. Matasan Najeriya ƙasan taku ne. Su ne masu ƙasan. Yawanci manyan mun nan shekarun muna marking time ne. So lokacin za mu tafi mu bar musu ƙasan. So dole ne mu ƙoƙari mu sa su akan turba ta ƙwarai inda za su rinƙa zaɓen shugabanni masu kirki wanda ƙasar za ta samu ci gaba a lokacin su.
So honorable, a ganin cewan gwamnan ku ɗan a jam'iyyar adawa ne, kai kuma gashi kana takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, to ya kake ganin yanayin siyasan naku na Bauchi?
Ai Bauchi dama ita kanta Bauchi ta APC ne. Jam'iyyar APC ko kuma jam'iyyar da Buhari ke ciki ba taɓa rashin cin zaɓe a Bauchi ba. Gwamnan mu yana PDP. Kuma akwai dalili da ya sa shi gwamnan 'yan APC na Bauchi su suka zaɓi gwamnan na PDP. Saboda wani matsala da aka samu a lokacin zaɓe na 2019. Amma a yanzu a jihar Bauchi gaba ɗayanta ba wata jam'iyya da take tashe irin jam'iyyar APC. Kuma ina tabbatar miki by 2023 shi ma wannan gwamnan sai dai mu ce masa a kai Allah raka taki gona. Kuma dukkan majalisu, dukkan kujerun majalisu na tarayya da na jiha da gwamna da state assembly, insha Allahu kamar yadda na 2019 muka cinye su gaba ɗaya, wannan karon ma insha Allahu za mu cinye su gaba ɗaya. Dan APC tana da ƙarfi musamman a Bauchi Local Government.
To su ma manya-manyan 'yan siyasa waɗanda suke kamar suna taking advantage zan ce na matasan, su ma Me za ka ce musu?
Maganar da kullum muke yi kenan. Duk mutumin da zai tara matasa ya ce su je su masa aiki, akwai 'ya'yansa a ciki, akwai 'yan uwansa a ciki, akwai ƙannansa a ciki. Kaga da ebo 'ya'yan talakawa ne wanda ake ganin ba su da komai, a ba su kuɗi a ce sai su barandar siyasa. To kira muke da matasan kar su yadda da wannan. Kar su yadda da duk wani mutumin da zai sa su su je su yi abin da ba daidai ba a siyasa. Wani tashin hankali, wani rigima, wani faɗa tsakanin 'yan takara da matasa ake yi. To muna roƙon su kada su yadda. Kar su yadda wani mutum ya yi amfani da su. Kuma na kira daga su manyan mu 'yan siyasa, shugabanninmu da masu neman takara, da su tsaya tsakaninsu da Allah, su daina ɓata rayuwar mutane da ƙaramin kuɗi ƙalilan don biyan buƙatunsu. Mun sani ƙasan akwai harka talauci na rashin kuɗi, na rashin abinci. So kada a yi amfani da wannan dama a sa mutane ko matasa yara wanda suke da future su ɓata rayuwarsu su nan gaba.
To, masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin mu na Dandalin Siyasa a yau. Aka ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Matasa, kun dai ji daga bakin da baya ƙarya, daga bakin Honorable Musa Babangida. Jama'a, mun gode ka amsa gayyatar mu, da fatan kuma muka ƙara neman ka nan gaba za mu zo mu sake tattauna, don yanzu aka fara. Yanzu siyasa ta fara, muna fatan insha Allahu za mu sake samun lokaci tare da kai mu ci gaba da tattaunawa. A nan muka kawo a ƙarshen shirinmu na yau, a madadina mai gabatarwa Fatima Abubakar da abokan aikina waɗanda suka haɗa mana hoto, Gideon da Elvis, da sauran graphics, mutanenmu na graphics, Idris da Rabiu, nake cewa mu huta lafiya.